نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗan uwa musulmai, mun haɗu a wannan wuri domin gabatar da darasi ko kuma wa'azi wanda sanadiyar haɗuwanmu shine wannan aure da ake yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su zaman lahiya da kwanciyar hankali da zuri'a mai albarka. A yau muna daren 17 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, daidai da 15 ga watan biyu miladiya aka ce tana da shekara 2025. Lura da cewa aure ne ya tara mu a nan, insha Allah ta'ala bayanan da za mu gabatar zai zamantowa suna da alaƙa da aure da kuma zamantakewar aure. Yawa musulmai, yana daga cikin ɗabi'ar da Allah ya halicci 'yan adam a kanta, mazansu da matansu, kowanne yana buƙatar ɗaya. Namiji Allah ya halicce shi a matsayin halitta wadda take buƙatar mace, kamar yadda mace ma Allah ya halicce ta a bisa kan tsari da yanayi wanda tana buƙatar namiji. Wannan buƙatar juna wadda akwai tsakanin maza da mata, Allah madaukakin sarki sai shar'anta zama na aure da yin aure a tsakanin maza da mata, ba don komai ba sai don alaƙar ta zamanto halattacciya ba haramtacciya ba. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya gaya a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyi na Allah wanda ke nuna girman Allah madaukakin sarki da kuma cancantar shi na Ubangijin da ya cancanci a bauta mai shi kadai, kasantuwar ya halitta muku daga kawunanku azwajan, mata. Waɗannan matan da ya halitta muku wanda za ku aura, dalili shine litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa ga waɗannan matan. Da haka idan mutum yana so ya samu natsuwa cikakka, namiji ne ko mace, sai an samu aure. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya halicci Annabi Adam bai bar shi ba shi kadai, sai da ya halitta mishi mata, saboda buƙatuwar shi zuwa ga wannan matar. Samuwar zamantakewa ta aure wadda za ta samar musu da as-sukun, wato samun natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya ce: wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya ƙauna a tsakaninku da waɗannan matan da za ku aura, wa rahma, da kuma tausayi. Wanda waɗannan ababe guda biyu, da ƙauna da kuma tausayi, yana daga cikin abin da ke kyautata zamantakewar ma'aurata. Ya zamanto auren nan an gina shi akan soyayya da ƙaunar juna. Shi yasa musulunci aka haramta auren dole. Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani rahmatullahi alai Ya rawaito hadisi da isnadi sahihi daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam wata mata ta kawo ƙarar mahaifinta cewa ya mata auren dole, ya haɗa ta da wanda ba ta so. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ba ta zaɓi, ya ce in ta ga dama ta ci gaba da zaman auren, in ta ga dama kuma za ta rabu da auren. Ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam za ta zaɓi ci gaba da zama cikin auren, kasantuwar mahaifinta tana mutunta shi, tana girmama shi, amma ta zo ne ta yi wannan tambaya don iyaye su san cewa ba su da hurumi na su aurar da su ga waɗanda ba su so. Annabi alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin sahabban shi Ma'qil ibn Yasar, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad, ya zo yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ya samu wata hajjiya, wata bazaura wadda yake so ya aura, amma dai matsalar ta ba ta aihuwa. Annabi ya ce mishi alaihi salatu wassalam, je ka auri wata wadda ba ita ba. Ya sake dawa karo na biyu, ya ce na samu wata mata wadda ina so ya aure ta, sai dai ba ta aihuwa. Ya ce je ka nemi wata. Sai da ya dawo ko kuma ya tambaya a karo na uku, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku auri mata wanda kuna ƙaunar su suna ƙaunar ku, kuna son su su ma suna son ku, kuma ku auri mata masu aihuwa, saboda ina son gobe tashin kiyama ku zamanto kuna da yawa akan sauran al'ummomi. Da haka wannan ayar ta nuna cewa Allah shi yake sanya ƙauna da soyayya tsakanin ma'aurata. Sannan kuma abu na biyu, ar-rahma, samun tausayi da jinƙai. Duk lokacin da aka samu ma'aurata ba sa tausayin juna, ba sa jinƙan juna, to za ka samun zamantakewar su ba ta yi. Don ita soyayya tana iya raguwa daga dukkan ɓangaroruwan guda biyu ko ɗaya daga cikinsu. Amma ko da soyayya ta ragu, idan akwai tausayi da rahama, yakan sa zaman ya ɗore a ci gaba da yin shi. Wani lokaci za ka samu idan mace ta aihu a cikin gida, wani kason soyayyarta yakan tashi daga mijin ya koma kan 'ya'yanta. Wani nau'i na kulawa da himmatuwa da lokaci da take ba mijin, bayan ta fara aihuwa, 'ya'yan sukan karɓi sauran, ya zamanto hankalinta wani ɓangaren shi ya karkata ga 'ya'yanta. Amma wannan tausayi da jinƙai da ake samu daga wurinta zuwa ga mijin, sai ya zamanto shi ke cike giɓin waccan soyayya wadda ta ainihin rage. Haka za ka samu idan namiji mutum ne mai amana, mutum ne mai mutunci, akwai lokacin da koda ya ji son da yake ma matar shi ya rage, idan ya kalli ɓangaren zamantakewar da suka yi, irin soyayyar da suka yi, irin yadda ta zaɓe shi akan sauran maza, irin yadda tun tana yarinya ya aure ta har sai da ta tsufa, ko da soyayyarta ta rage, ya ti daurin rahma, sai zamanto wannan tausayin da rahama da jinkai zai rinka kallon shi, sai zamanto yana raga mata. Kuma ya zamanto ta dalilin wannan tausayin sai ya zamanto ba iya watsi da ita ko ya ce zai sallame ta, saboda yana tuna alheran da ta yi mishi da kuma irin zamantakewar da suka yi ta alkhairi. Kenan kun ga wannan ayar tana nuna muna cewa shari'ar musulunci ta shara'anta aure saboda hikimomi da yawa. Daga cikin hikimomin, kasantuwar dai ɗan adam, namiji ko mace, kowanne yana buƙatar ɗaya. To kuma Allah ya haramta zina, ya haramta biyan sha'awa ta hanyar da ba ta aure ba, to sai ya zamanto aka shara'anta yin wannan auren don tsare wannan dokar. Sannan kuma abu na biyu, aure daga cikin hikimomin da yasa shari'a ta shara'anta shi, saboda a ci gaba da samun wanzuwar ɗan adam a bisa kan tsari halittacce. Idan da ba shar'anta aure ba, aka ce kawai maza da mata su rayu barkatai, wanda duk ya sha'awar wani kawai ya je ya biya buƙata, To kaga zuri'ar mutane za ta gurɓace, sai a rasa wane ɗan wane ne, saboda mahaifiyar shi ta yi mu'amala da namiji ɗaya, biyu, uku, ko masu yawa. To kenan kaga daga cikin manufofin aure akwai kare nasaba da dangantaka kada ta lalace, sannan kuma akwai kare ci gaba da wanzuwar ɗan adam a doron duniya. Wannan ya daga cikin hikimar da ya sa hadisin Ma'aqil, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai, idan za ka auri mace, ka auri wadda tana son ka kuma tana aihuwa, saboda yana son al'ummar shi ta zamanto al'umma mai yawa a gobe ranar tashin kiyama. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu da yake bayani game da falala ta aure da kuma kimar aure, ya ce wallahi law lam yabqa li min ad-dunya illa yawmun, da a ce a duniya ba abin da ya rage min sai rana ɗaya, kwana guda ya rage ya mutu. Ya ce idan dai zai iya samun damar ya yi aure a ciki, ya mutu cikin aure, ya ce la tazawwajtu, wallahi da sai ya yi aure. Sannan kuma daga cikin fa'idodin da shari'ar musulunci ta shar'anta aure sanadiyar su, kaga ta hanyar aure ana samun 'ya'ya, wanda 'ya'ya kuma da mutum yake aihuwa suna da amfani a duniya, za su yi amfani kuma a lahira. Daga cikin amfanin 'ya'ya a duniya, ɗan adam yakan girma ya kai matakin da zai tsuwa ya zamanto mai rauni. To idan namiji ne ko mace, bayan ka tsuwan nan kana buƙatar 'ya'ya waɗanda za su kula da kai. Shi ya ga duk wanda ya tsufa baya da 'ya'ya, in ba Allah ya mishi rahama ba 'ya'yan dangi suka kula da shi, sai ka isko in ya manyanta ko ya tsufa baya samun masu kulawa da shi. Haka idan mace ce bata yi aure ba har sai da ta tsufa ta manyanta, to za ka samu idan ta tsuhuwan nan tana buƙatar 'ya'ya masu kula da ita, ita kuma bata aihu ba, sai ya zamanto tana jin zahin bata samu 'ya'ya ba. Wannan ya daga cikin maksudin da yasa ake yin aure. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa idan mutum ya mutu ayyukan ga suna yankewa. Daga cikin ayyukan da ke yankewa bayan mutum ya mutu, duk wani aiki da kake yi ya tsaya in banda ababe guda uku. Daga cikinsu akwai sadaka wadda ka bari wadda take gudana da ba ta tsayawa. Sannan daga cikinsu akwai ilimin da ka mutu ka baro wanda al'umma ke amfani da shi. Daga cikinsu kuma akwai ɗa ko ‘ya wadda mutum ya mutu ya baro wanda za su rinƙa maka addu'a bayan mutuwa. To kaga wannan duka yana daga cikin amfanin aure. Amfanin aure bai tsaya a nan ba. Duk abin da kake kashewa a gidanka, tun daga kuɗin haya, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, hatta lomar da kake sakawa a bakin matarka, wannan za a baka lada a gurin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim, wanda ya zo yana kawo ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya kawo mishi ziyara, ya zo duba shi baya da lahiya. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mai, daga cikin ayyukan da in ka yi su Allah zai baka lada a kai, ya ce hatta abincin da kake ɗaukawa ka saka a bakin matarka za a baka lada akan wannan. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ga a wani hadisi na daban wanda Imam Bukhari ya rawaito cewa abin da mutum kake kashewa a gidanka na kuɗaɗe da dukiya, in dai ka kyautata niyyarka da ainihin kyaukyawar manuwa kake kashewa da neman lada a gurin Allah, duk abin da ka kashe a gidanka za a baka lada. Kaga wannan ma yana daga cikin amfani na ainihin aure. Sannan hatta saduwa wadda mutum yake saduwa da iyalin shi, hatta wannan mutum yakan samu lada a kan shi. Wannan kuma ya zo a hadisi Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam yake ce masahabbai, gabar ɗayanku, tsokar ɗayanku, al'aurar ɗayanku, mutum yakan samu lada a kanta. Shi ne sahabbai suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya manzo Allah, yanzu mutum yakan kusanci iyalin shi ya biya sha'awar shi kuma a ce zai samu lada? Ya ce musu, ku bani labari, da mutum ya je ya yi zina, za a rubuta mai zunubi ko ba za a rubuta mai ba? Suka ce za a rubuta mishi zunubi. Ya ce to haka ne idan mutum ya kusanci matar shi, Za a ba shi lada kamar yadda inda zina ya je za a rubuta mai zunubi. To kaga duk waɗannan dai yana daga cikin amfani na ainihin aure da sauran ababe na fa'ida da ke cikin aure, wanda za mu taƙaita da wannan ko da ba mu gayye su ba. Wannan insha Allah ta'ala ya isa ya zamanto ababen da ke haskaka ma mutum na ka gane cewa aure yana da fa'ida. Ko mu ƙara wata fa'idar wadda ta zo a cikin hadisi Abdullahi ibn Mas'ud a Bukhari da Muslim. Annabi yake ce ma matasa, ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu ikon ɗaukar nauyin aure da ɗawainiyar aure daga cikin ku je ya aure. Sai annabi ya ce fa innahu aghaddu lil basar, shi aure shi yafi katange idanunka, shi yafi sa idanunka su koma ƙasa. Ayi alqur'ani Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum a suratul Nur. Allah ya ce ya ku masu imani, ku tsare idonku, ku mayar da ganin ku ƙasa, ku tsare al'aurarku daga zina. To sai annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa abin da yake komai katange ma idonka daga kallon haram shine aure. Shi yasa da yake matasa sun yi kowa kallace-kallace, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda duk ya samu ikon aure daga cikin ku ya je ya aure, saboda aure yana katange ma idanunka. Wa ahsanu lil farji, sannan Allah ya ce wa yahfazu furujahum, masu imani su tsare al'aurar su kada su yi zina. To sai annabi ya ga a wannan hadisi da Abdullahi bin Abbas, annabi Abdullahi bin Mas'ud, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce aure kuma shine mafi kariya da katangewa ga al'aurar mutum. Da haka duk lokacin da mutum ya ji sha'awa, in ya zamanto yana da mata, sai ga ba zai je ya yi zina ba in dai ba fasiki ba ne. Da haka aure da waɗannan duk suna daga cikin abubuwan da suke amfani na aure. A shari'ar musulunci a babin aure an halatta ma namiji ya auri mace ɗaya ko ya auri mace biyu ko ya auri mace uku ko kuma ya huɗu. Iyakacin aure ga namiji mata huɗu ne Allah ya halatta mai, saboda nassin da ya zo a cikin suratul nisa'i, Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah yana magana ne a cikin waɗannan ayoyi asuli akan wata ɗabi'a wadda aka samu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi har zuwa ga Aisha radiyallahu anha. Aisha take cewa asalin wannan ayar tana bayani ne game da yarinya marainiya. A lokacin mutane na wata al'ada, idan mutum aka mutu aka bar mishi marainiya, sai ya ganta kyaukyawa ce, kuma ubanta ya mutu ya bar tsaba, ya bar kuɗi, sai ya ga cewa to yarinyar nan marainiya dai ba muharrama shi bace, ya halatta ya aure ta, kuma ga ta kyaukyawa, son kowa kin wanda ya rasa, kuma ga ta da dukiya. To maimakon ya bar wani na ganga ya aure ta, to kawai sai ya aure abin shi. To kuma in mutane suka zo auren waɗannan marayu a lokacin galibi ba sa musu adalci. Idan ya kamata yarinyar nan a aure ta miliyan 1, to kuma shi ya riƙe ta, marainiya ce a hannu, kawai sai ya ce to shikenan ya ba da shika 300 misali. To shi ne Allah yake cewa in dai ya zamanto ba za ku iya adalci ga waɗannan marayun ba, to ku daina aurensu, ku je ku auri abin da kuke so na mata waɗanda ba waɗannan marayun ba, wanda ba za ku yi musu adalci ba. Ku auri mata biyu biyu, ko ku auri uku uku, ko ku auri huɗu huɗu. In kun ji tsoron huɗun ko biyu ɗin ko uku ɗin ba za ku yi musu adalci ba, to fa wahida, ku auri guda ɗaya. Zalika adna alla ta'ulu, wannan ne zai sa ba za ku karkata ba ku saki hanyar Allah. Ashe kaga wannan ayar tana nuna cewa ya halatta ga namiji ya auri mata biyu ko ya auri mata uku ko ya auri mata huɗu, amma da sharuɗa. Da yawa daga cikin maza sun hardace wannan ayar, In ka taɓa mutum, Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, iyakacin nan kowa ya hardace. Amma fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba ku auri guda ɗaya, ba kowa ya hardace wannan ba. A musulunci idan za ka yi mata biyu ko uku ko huɗu, wajibi ne sai ka cika sharuɗan. Sharuɗan kuma ababe guda uku ne, ga su kamar haka. Sharaɗi na farko, ya zamanto kana da sana'a, kana da iko na ɗaukar ɗawainiyarsu. Za ka iya ciyar da su, za ka iya shayar da su, za ka iya musu sutura, kuma za ka iya samar musu da matsugunnin da za su zauna su rayu. Ko dai gidan kanka wanda ka mallaka, ko gidan hayar da kana iya biyan haya. Dole sai ya zamanto mai kana da ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Da annabi cewa man istata'a minkumul ba'ata, wanda ya samu ikon ɗawainiyar aure, ko da aure na farko, sai ya zamanto kana da aikin da kake don ka ciyar da wannan matar, ka shayar da ita, kai mata sutura, haƙƙi ne da ya wajaba a kanka. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda ake yi ma aihuwa, mai gida kenan, uba, yana a kan shi ya ciyar da abin da aka aihuwa, ya shayar da abin da aka aihuwa da gwargwadon halin da Allah ya sare mai cikin kyautatawa. Haka uwar ita matar, ciyar da ita da shayar da ita da mazauninta wajibi ne akan shi. Shi yasa kamar yadda ya zo a Musnadul Imam Ahmad, Ma'aqil ibn Yasar ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin da ɗayan mu matar shi take bin shi? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tut'imuha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita. Ka ciyar da ita in ka ci, ka shayar da ita in ka sha. Wannan haƙƙi ne da ya wajaba a kanka. Bai halatta gare ka ka auri 'yar mutane ko ka tara 'ya'yan mutane ya zamanto baka ciyar da su, baka shayar da su, suke ɗaukar ɗawainiyar kansu. In dai zunubi kake so ka tara ma kanka, to wannan ya ishe ka zunubin da zai kai ka wuta. Saboda al-Imamun Nasa'i rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi as-Sunan ya rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaqut. Ya ishi mutum zunubi ka tozartar da wanda ya waje baka ciyar da shi. Da haka bai halatta kai mata biyu ko uku ko huɗu sai ya zamanto kana da ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Wannan abu na farko kenan, sharaɗi na farko da zai halatta ma ka ƙara aure kenan. Sharaɗi na biyu, sai ya zamanto kana da lahiya isassa wadda za ka iya sauke haƙƙin matan nan ta ɓangaren saduwa. Kun sa a musulunci haƙƙoƙin aure malamai na kasa su ne gida uku. Akwai haƙƙi na namiji, akwai haƙƙi na mata, akwai haƙƙi kuma mushtarak, haƙƙi ne amma da matar da mijin suna tarayya a kan shi. Kaga yanzu haƙƙi ne wanda ake tarayya a ciki, haƙƙin saduwa. Namiji yana bin matar shi haƙƙi na ya rinka saduwa da ita. Mace tana bin mijinta haƙƙi na ta rinka saduwa da shi. Balma yana daga cikin haƙƙoƙin da idan namiji ya kasa cika su, ko da da lalura ya zamanto bai da lahiya, bai iya biyan wannan haƙƙin, to yana daga cikin abin da musulunci ya bai wa mace dama a kansu, shine wajibi ne wannan namijin ya je ya nemi magani. Idan ya je ya nemi magani, maganin ya gagara, kuma ta ji cewa ita ba ta iya haƙuri ta zauna a gidan shi a haka, ya halatta gare ta ta nemi saki a gurin shi.
Wajibi ne a kan shi ya sallame ta don kada ta cutu. Kai in ta kai inda ma ya ƙi ya sallame ta bayan ya kasa sauka wannan haƙƙin, tana da ‘yancin har gaban alƙali ta kai shi. Alƙali na da haƙƙi na ya raba auren in ya zamanto ya ƙi sakin matar, kuma ya zamanto an ba shi damar ya nemi magani bai warke ba. To ashe kaga kamin ka je ka ƙara aure, dole sai ka auna kanka a wannan babin, cewa haƙƙi ne da ya rataya a wuyanka ya zamanto kana iya biyan buƙatun waɗannan matan. Wanda kana da mace ɗaya, ita karan kanta zama haƙuri take yi da kai ta ɓangaren saduwa, to bai halatta ka je ka ƙaro wata, dan nauyi ne zaka ƙara ma kanka wanda baka iya saukewa. Wannan shine sharaɗi na biyu kamin ka ƙara aure. Sharaɗi na uku kamin ka ƙara aure shine sharaɗin adalci. Wannan fa ba za ka ji duk maza kowa ya ce an ce in kana da adalci ka ƙara aure. A baki kowa ya san adalci, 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 amma inda gizo ke saƙa a aikace mutane da yawa ba su da adalci. Akwai ababen da shari'ar musulunci ta nuna ko kana so baka iya adalci a ciki. Na farko shine mai soyayya ta zuciya. Duk wanda yake da mata biyu ba za ta taɓa yiwuwa ba ya ce son su daidai wa daida yake, ko yana da mata uku ya ce yana son su daidai wa daida, ko yana da mata huɗu, wannan bai yiwuwa. Saboda me? Cikin su sai ka samu akwai da ta hi kyautata ma, ko akwai da ta hi fahimtar ka, ko akwai da ta hi iya soyayya, ko akwai da ta hi iya kulawa. Sai ka ga hankalinka ta ɓangaren soyayya ya yi karkata gare ka, wannan ya yi karkata gare ta. Wannan Allah bai tugumar ka akan shi. Da Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ba za ku taɓa iya adalci tsakanin mata ba ta ɓangaren soyayya ko da kun yi kwaɗayin haka. Amma sai Allah ya ba da ƙa'ida, duk da ba za ku iya adalci ta ɓangaren soyayya zuciya ba, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, kada ku karkata ga wata mata karkata ta gaba ɗaya, sauran sai ka bar su kamar kara ta yi su, sai ya zaman tora ta yure su baka sake su ba, kuma su baka nan da zamantakewa da su, zamantakewa da ta dace. Da haka babin soyayya dole za ka yi son ɗaya sama da saura a soyayya ta zuciya. Amma kuma musulunci ya maka umarni kada ka bari wannan soyayyar ta sa a aikace ka rinka zaluntar saura. Ku dubi Annabi alaihi salatu wassalam, har mutanen gari kowa ya san cewa a gidan shi ta ɓangaren soyayya ya yi son Aisha. Dan a baina jama'a, a sarari cikin jama'a aka tambaye shi, man ahabbun nasi ilaika, daga cikin mutane wa ka so? Ya ce Aisha. Aka ce minar rijali, cikin maza, ce Abu babanta. Kaga ya bayyana sarari cewa ta ɓangaren so ya yi son Aisha, amma a gidan shi bai taɓa rishin adalci ba saboda ya yi son Aisha ya amshe daren wata ya ba Aisha, ko kuma ya zalunci wata don ya daɗaɗa ma Aisha, bai taɓa wannan ba. Ɓangare na biyu wanda ba za ka iya yin adalci ba ko kana so, ɓangaren saduwa. Saboda yanayin saduwa ba a cewa dole in ka zo nan gidan, in dai ka sadu da wannan a yau, gobe in ka tafi can dole sai ka sadu da ita, ko in ka sadu da wannan so biyu dole in ka je can ma sai ka yi so biyu. La, wannan shari'a ba ta dora maka shi ba. Abinda an wajibinka, kowanne daga cikinsu sai ka sauke mata haƙƙinta na saduwa, amma ba a ce dole adadi ko ne adadin da kai a nan shi ne adadin da a can. La, saboda me? Saduwa ta ta'allaka ne da sha'awa, ta ta'allaka ne da sha'awa. Sha'awa ita kuma yanayi yanayi ne. Wani lokaci ta yiwu hankalinka yana kwance, sha'awarka za ta yi motsawa. Akwai lokacin da ko dai gajiya ko shagalta ko tashin hankali ko damuwa sai su batar ma da sha'awar. Haka su matan karan kansu sun yi juna ƙware yadda ake jawo hankalin namiji. Akwai wadda sauƙaƙe za ta iya jan hankalinka har a kai ga saduwa, akwai wadda kuma ba ta da waɗannan hikimomin da doraru. Shi yasa musulunci bai farillanta ma ba cewa dole sai ka yi daidai wa daida a ɓangaren saduwa. Amma abin da ya shafi ɓangaren ci, ɓangaren sha, ɓangaren rabon dare, ɓangaren aje su, Ɓangaren zuwa gidan, wannan wajibi ne kai adalci a ciki. Baya halatta ya zamanto kana ciyar da wannan, waccan kuma ita ke ciyar da kanta. Kana yi ma wannan sutura, waccan ba ka yi mata sutura. Wannan baya halatta. Wajen rabon dare, dole ka raba dare daidai wa daida. Idan ka yi kwana ɗaya a nan, dole ka yi kwana ɗaya a can. In kwana biyu ka yi a nan, dole ka yi kwana biyu a can. Waɗannan ababe dole ka yi adalci a cikinsu. Sannan ta ɓangaren ciyarwa, yadda kake ciyar da wannan, dole ka ciyar da waccan. To a cikin waɗannan ababen na ciyarwa da sutura da abin sha da gurin zama da sauransu, wannan wajibi ne ka yi adalci. To sai dai shi ma mi ake nufi da adalci a ɓangaren ciyarwa? Don wannan ma mutanenmu za ka samu suna da jahilci da yawa a ciki. Misali, mace da take da 'ya'ya guda biyar a gidanta da amaryar da bata da ko ɗaya, ai ba adalci ba ne ka ce wannan na bata jika 5 kuɗin kayan miya mai 'ya'ya biyar, ke da kike ke kaɗai baki da ɗa ko ɗaya, ki ce adalci shi ne a baki jika 5. Wannan ba adalci ba ne. Ba ta iya yiwuwa wannan yadda kake dangane mata buhun shinkafa mai kilo 50, tana da 'ya'ya biyar, duk wata kamin wata ya ƙare an canye kilo 50. Wannan kuma ita kaɗai ce, kilo 50 sai su yi mata wata 2, wata 3. Kaga ba za ta ce a duk da aka yi wancan kilo 50 ba, dole ni ma sai an kamin, dan ke ba ke canye su. Ta ɓangaren halitta ta jiki ba ɗaya suke ba. Za ka iya samun wannan tana da jiki da kabri, in ka ce za ka yi mata ɗinki, zane guda da rabi bai isarta, sai zane biyu ko zane uku. Wata ma watakila sai turmi guda ke isarta. To idan ya zamanto wannan turmi guda ke isarta, wannan kuma zane biyu ke isarta, to adalcin shine wannan ka bata turmi ɗaya, waccan ka bata zane biyu. Saboda mai kowa ka bashi abin da ya ishe shi. Wannan tana da 'ya'ya, sai ka zo za ka gini, 'ya'yanta maza suna buƙatar ɗaki, 'ya'yanta mata suna buƙatar ɗaki, kai da ita kuna buƙatar ɗaki, ɗakuna uku, sai ka gina ɗaki uku, sai ka sanya ta a ciki. Wannan ita kuma ita kadai ce ba ta da ɗa ko guda, sai kai mata ɗaki guda da kai da ita. Ba za ta ce ba a yi mata adalci ba, ai waccan ɗaki uku gare ta. Ba haka ake nufi da adalci ba. Adalci abin da ake nufi da shi ba dole ba ne ya zamanto duk inda aka ce adalci ana nufin daidai wa daida. A adalci shine kowa a bashi abin da ya ishe shi. Haka za ka samu waɗansu, misali, mutum ne yana da mata biyu, guda na da 'ya'ya biyar misali, ya so lemu, sai ya kai ɗan lemu guda 10 a gidan mai 'ya'ya biyar, sai ya tsammanin wai adalcin shine waccan da bata da ko ɗa guda ita ma ya bata ɗan lemu 10. Ba haka ake nufi ba. Ita mi za ta da lemu 10? Iri za ta yi da su ko ajiya? Amma ita waɗancan mai 'ya'ya biyar, ƙarshen ta ma in aka haɗa da kai da ita da sauran yara, ta yi ma abin da ka kawo bai isa ba. Da haka abin da ake nufi da adalci shine kowa ka bashi abin da ya ishe shi, kowa ka bashi abin da yake buƙata. Wannan shine adalci. Sannan yana daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya tsawatar a kansu, hadisi ne cikin Sahihu Muslim, ya ce man kanat lahum ra'atani, Annabi ya ce duk wanda yake da mata biyu alaihi salatu wassalam, famala ila ihdahunna, sai ya karkata zuwa ga ihdahuma, ɗaya daga cikin matan biyu, ya zamanto guda kawai yake gyara ma, yake daɗaɗa ma, yake mata adalci, yake kyautata mata, ɗaya kuma ya ƙyale ta. Ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai zo ranar tashin kiyama ɗaya ɓangaren shi a karkace. Wato duk wanda ka haɗu da shi lahira kaga ɗaya ɓangaren shi ya mutu yana tahe a karkace, alama ce da ke nuna cewa a rayuwar duniya bai yi adalci tsakanin matan shi ba. Ya kuma musulmai, ɓangaren adalci tsakanin mata, so da yawa waɗansu daga cikin maza sukan ribaci raunin mata su ƙi musu adalci. Kun san asali mace a ɗabi'arta da Allah ya halicce ta mai rauni ce, haka Allah ya yi mata. Kuma zamansu masu raunin nan shine alheri gare mu mu maza, saboda cikin raunin nan kake iya samun damar ta zamanto tana ƙarƙashinka, kai ke ba ta umarni, ta yi maka biyayya da sauransu. Ba Allah ya halicci mace da rauni ba ne don ka zalunce ta. Ba ya halicci mace da rauni ba ne don ka zalunce ta ko ka kaskantar da ita ko ka walakaitar da ita. Hasili ma, Annabi alaihi salatu wassalam ya kai ƙara ta mutum biyu a gurin Allah. Mutum na farko wanda yake zaluntar maraya, mutum na biyu wanda yake zaluntar mata. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Allah, duk mutumin da yake zaluntar mace ko yake zaluntar maraya, na shigar da wannan mutumin cikin zunubi da kunci. Kenan karkai tsammanin lokacin da kake danniya a gidanka, kake son zuciyarka, kake kin adalci, ka ce ma mace wadda ka zalunta, ki je ki gaya ma duk wanda za ki gaya ma, je ki kai ƙara duk inda kike so, ki duk abin da kike iya, saboda kana ganin ba iya hukunta ka. To wannan a duniya kenan, amma a lahira za ka lallasu a gaban Allah. Saboda masu karin magana suna da karin magana da suke cewa da Larabci, man lam yata'addab ma'a Allah fawqa al-ard addabahu Allah tahta al-ard. Wanda ya ƙi ladabi ga Allah lokacin da kake doron duniya kana taka ƙasa, to in ka shiga ƙasan ƙasar mala'iku za su ladabtar da kai. Don haka kada ka ribanci raunin mace, musamman ya ga zo ana rigima, za ka samu wani lokaci mace a cikin rigima ko kariya ba ta iya kare kanta. Haka Allah ya gaya a Qur'ani ya ce, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ya ga zo ana harkar damtse da rigima, mata ba su bayyana. Da haka wani sai ya ribaci wannan raunin ya rinka zaluntar wannan matar. Da haka dai sharaɗi na uku daga cikin sharuɗan ƙarin aure, wajibi ne ya zamanto kana iya adalci. Duk wanda bai iya adalci tsakanin mata biyu, uku, haramun, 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 haramun ne ka ƙara aure. Waɗannan sharuɗa guda uku, iya ɗaukar nauyinsu ta ɓangaren buƙatu, iya biyan buƙatunsu ta ɓangaren saduwa, yin adalci tsakaninsu ta ɓangaren zamantakewa. Duk wanda bai cika wannan sharaɗin uku ba, idan ya yi aure ya tabbatar da cikin haramun yake, ba sunna ya ba. Da haka wannan abin da ya shafi ƙarin aure kenan na mace sama da ɗaya, wato ai biyu ko uku ko huɗu. In ka ɗauka ta ɓangaren mata, so da yawa mata ba su son kishiya. A samu mace tana ƙyamar kishiya, ba ta son a yi mata kishiya, wannan ɗabi'a ce, ba a zargin mace kan wannan. Kar ka taɓa tsammani akwai radda za ka zo ka ce matarka zan yi aure, sai ta yi dariya ha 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 ha, irin yadda abokin ka yi ma murna. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Ko Aisha da an matar Annabi alaihi salatu wassalam, su ne dai uwayen muminai mata ko su ne uwayen muminai maza ko, to ko su da kansu suna kishi. Da haka ɗabi'a ce ka samu mace ba ta son kishi, adi, tabi'i, ɗabi'a ce. Amma kishin nan naki kada ya nuna miki cewa fa ba a yi miki kishiya. An baki dama ki ta kishinki, amma shi ma an ba shi dama ya ƙara auren. Kuma ba ki da haƙƙi ta kusa ko ta nesa na hana mijinki aure, ba ki da wannan haƙƙi. A shari'a babu ma ayar da ta ce in zai aure dole ne sai ya gaya miki, babu ayar, ba hadisin. Sai dai a babin kyautatawa da zamantakewa, idan zai ƙara aure kan gaya miki cewa zai ƙara aure, saboda a al'adar mu ya gudana cewa in baka gaya ma macenka za ka yi ƙarin aure ba, to baka kyauta mata ba. Al'ada ce kawai, amma ba aya ba ce, ba hadisi ba ne. Matar da za ka ƙarawa, matarka ba ta da abin cewa a ciki. In ka ga dama ka ɗauko ba gidajiya, in ka ga dama ka ɗauko ba ƙauya, in ka ga dama ka ɗauko wadda ta yi tukunya baƙi, ba abin da ya sha mata kai. In ka kawo ta ba saman kanta za ka aje ta ba. Da haka mace ba ta da magana sam game da auren mijinta. In ya ga dama ɗaya rana ya ƙaro biyu, ɗaya rana ya ƙaro uku, ɗaya rana ya ƙaro huɗu, an ƙaro huɗu an kore kenan. To ɗaya rana ya ƙaro uku kenan. Abu guda kike da haƙƙi shine mace na da haƙƙin in aka yi mata kishiya kada a sa ta cikin ɗakinta. Yawwa, in baka da ɗaki biyu to baka kai aure ba, kai ta manejin da wadda gare ka.
Kamar misali, mutum ne yana da shambur biyu da salon guda, sai ka ce za ka ƙaro mata, su biyu su taru a salon, ko wace ta ɗauki ɗaki guda guda. Matarka tana da ‘yancin a nan ta ce ba ta yarda ba, ba ta hana ka aure, amma tana da haƙƙin ta ce ba za a saka wata ba a ɗakinta. Annabi alaihi salatu wassalam da ya rayu da matan shi a gida guda ne, amma kowace ɗakin ta daban yake. Sannan hasuli ma in ka kalli masu haɗa mata a ɗaki guda, za a ga cewa su da kansu da an mazan ba ma matan ba, su da kansu mazan ba su jin daɗin auren. Saboda idan ka haɗa kishiyoyi biyu a ɗaki guda, ta yi ɗaya ƙazama ce, ɗaya kuma mai tsafta ce, ya za a yi wannan rayuwar? Ta yi ɗayan tana da 'ya'ya, wannan kuma sabuwar amarya ce, komi kwas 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 take son ganin shi. Sai ta gama shara da gyaran ɗaki da komai, wancan yaron ya zo ya tsugunna ya hitsari, kuma uwar shi ta ce ba a magana, gidan uban shi ne. Za a zauna lafiya? Da haka ya kamata maza masu irin wannan tunanin su canza. In ka kai aure, to in kana da gida, ka yi ɗakuna biyu a gidanka. Baka da gida, ka aje guda wannan gidan, ka kai guda wancan gidan, ko kuma ko gida guda ne, ko wace da ɗakin ta daban-daban. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Kuntata ma mata ne da haddasa fitina. Mi kake ji? Kana gurin ɗaya, ta yi ado, ta yi kwalliya a salon guda, kun zauna kuna hira, kuna dariya kyalkyalkyal, wannan ta ɗauko abinci da sama ga baki, waccan na gehe tana kallo. Me kake tsammanin zai faru? Wani lokaci sai kaji ta yi kukan kura, ta ce wallahi ba a gidan nan ba. Wata in bata iya irin waɗannan kisisi da dabaru ba, sai kaji tana zancen ka je ka auro mutane karuwa ka kawo, to bata iya ba. To kaga dan a zauna lahiya, dan a zauna lahiya, to kowace ɗakin ta daban, ko kowace gidanta daban, shine ka'idar musulunci. Ku duba Annabi alaihi salatu wassalam da ya aje mata wadda kowace da ɗakin ta, gida guda ne kawai ake, amma kowace da ɗakin ta. Duk da haka gidan sai da ya kasu gida biyu. Ka san duk inda ka isko mace sama da biyu, to sai ka isko group a gidan. To ba gidanka aka fara, gidan Annabi ma haka yake. Akwai group ɗin Aisha da su Hafsa, akwai group ɗin su Ummu Salama da sauran matan shi. Kuma kowane group ɗin yana jin su ne manya a gidan. To daga cikin abin da da yawa daga cikin maza ba su fahimta, filozofi, falsafa, hikima ta gudanar da mata lokacin kishi, wannan ne da yawan mu suka rasa. Waɗannan wanda ake saboda ake yin ta, a kanka ne ake yin ta. To ya kamata in ka ga mutum biyu na rikici saboda kai, ka fahimci cewa duk abin da aka yi mai kyau ko mara kyau, kai ne dalili. To tun da kai ne dalili, to ya kamata kai ƙoƙari kai sulhu cikin ruwan sanyi. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya auri Safiya, Safiya asalin dangantakar ta Yahudiya ce, amma tana da nasaba ta ɓangaren annabawa, dan daga zuri'ar Annabi Haruna take. Shine wata rana su da Hafsa suna magana, su ce mata, ke da Allah shawar mutane la ya Yahudiya, ta soka mata magana. Shine sai ta zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ita Hafsa da ita Safiya, sai ta zo tana kuka, ta ce wanta ta ci mutunci na, ta gaya min baƙaƙen maganganu, ta ce mini ni ba Yahudiya ce. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata, ke ba Yahudiya ce, amma sai ya gaya mata wani sirri, shine ke ya ce daga cikin zuri'ar Annabi Haruna. Kenan ke yar gidan annabawa ce, da kuma yar gidan su wace ce? A danginta babu annabawa, sai dai ita yar Umar bin Al-Khattab ce wanda yake da falala da daraja a musulunci. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya kwantar ma Safiya da hankali, sai ya zo gurin Hafsa, ya ce mata, ya Hafsa, ittaqillaha, ya ke Hafsa, ki ji tsoron Allah, ki daina sukar mutane da dangantakar su. Yayi mata nasiha, yayi mata wa'azi, rigimar ta mutu. Amma duk lokacin da a gidanka ake kuskure da laihi, wanda ya yi laihi ba a yi mai magana, wanda adda gaskiyar a murkushe gaskiyar shi, to gidanka ba za a taɓa zama adalci ba, gidanka ba za a taɓa zaman lahiya ba.
Ku ɗauki misali na biyu, Aisha radiyallahu anha, Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗakinta, sai tana nan gidan, sai ɗaya daga cikin matan shi sai ta yi dahuwa ta saka a kwano, sai ta ce a kai mai sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma mata ba su yarda da shi. A ce kana gidan uwar gida, amarya ta dafa kwano da abinci lahiyayye ta aiko ma, ko kana gidan amarya uwar gida ta yi dahuwa ta aikawa, mata ba su fahimtar wannan karatu. Shi ne ana kawo abincin Aisha ta buge kwanon, da kwanon ta buge shi ya faɗi ya karye. Kaga yanzu ta yi ɓanna biyu, ta ɓarar da abinci sannan ta karya kwano. Annabi alaihi salatu wassalam ya kalli su Anas ibn Malik ya ce gharat ummukum, ce wannan uwar taku yau kishi ne motso mata. Sai annabi da kanshi alaihi salatu wassalam ba zagi ba bakar magana ya tashi ya kwashe abincin nan da ya watsi, ya je cikin kwanonin Aisha ya ɗauko kwano lahiyayye, ya ce duk wanda ya karya kwanon mutane to zai biya kwano, duk wanda ya zubar da abincin mutane zai ramka abinci. Da haka Aisha za ta biya abinci, za ta biya kwano. Iyakacin wannan ya kashe rigimar. Amma in ka samu mutanenmu na zamaninmu yanzu waɗanda ba su da hikima ta gudanar da matan aure, za ga mutum ya zo sai a ce ma ɗaya rana ya saki matan shi huɗu gaba ɗaya. Kaga shi wannan sai ka ce ɗan alƙa'ida ya duka ya dasa bambaɗin ya rosa gaba ɗaya rana. Musamman wani lokaci in mutum yana jin canji na mai motsi a aljihu, sai ya ce a kwashe su gaba ɗaya su gidansu, bayan wata ɗaya zai zuba sabi. To ga ko sabi suka zo su ma ai rigimar za su yi. An fahimci wannan? Da haka mutum ya zamanto kana da hikima da basira ta ainihin gudanar da zamantakewa ta aure tsakanin mata. Ta ɓangaren mata, daga cikin abubuwan da ya wajaba mace ta sani shi ne, na daidai a musulunci wannan ka'idar ta wannan ce uwar gida, wannan kuma ƙaramin mata, a musulunci ba wannan. Yadda kike uwar gida armoki akai, amarya ma armota akai. Da haka kowace a gidanta uwar gida ce. Kuma ni na kasa fahimtar wai me ma'ana uwar gidan nan? Ha? A an yi ta riga zakkuwa, wannan ya an san ita riga zakkuwa. Me ma'ana ita ce uwar gida? Ita ke ba da umarni a gidan. In an kawo wani abu a gida ita ke rabawa. In an kawo abinci wurin ta ake ajiye, ita ke ɗiba kayan miya da kayan abin da tana ba mata. In haka ne ka haddasa fitina a gidanka. Da haka uwar gida zo zama tsakiyar gida kenan, ta karkata ɗan kwali ta ce ɗauko kwanan kin zuwa miki shinkafa. Da haka a musulunci duka matanka daidai wa daidai suke. Yadda ya wajaba uwar gida kai mata adalci, wannan ma kai wajaba kai mata adalci. Sannan abu na biyu daga cikin abubuwan da mata ya wajaba su sani, yi ma maza biyayya wajibi ne. Namijinki wato mijinki shine hutarki ko shine aljannarki. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya wata mata, hadisin na cikin Musnad al-Imam Ahmad, hadisi ne sahihi. Yace ki kalli mijin nan naki, ki dubi matsayinki a gurin shi, fa innahu jannatuki wa naruki, shine hutarki shine aljannarki. Kun san da ta kai inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a hadisin Imam Tabarani, ya ce mutane guda uku Allah baya karɓan sallar su. Yace daga cikin su duk matar da ta husata mijinta ya kwana da takaicinta da bakin cikinta, ko ta yi sallah ba ta huce kanta, ballantana mala'iku su haura da ita su yi sama. To mata nawa maza ke kwana da bakin cikinsu? Ba su da iyaka. Da haka mace mai kima da imani da daraja in ta yi mijinta kuskure a gaggauce take ba shi haƙuri. Ai ko Bahaushe cewa yayi matan na tuba ba ta rasa miji. Amma akwai wanda girman kai rawanin tsiya, ta buɗe baki ta ce ya hemin, ya haƙuri, na yi kuskure, sai ta ce wallahi sai dai a busa ƙaho, saboda baƙin girman kai da jiji da kai. Musamman idan tana ganin cewa ita 'yar wani ce, ita 'yan malam ce, ko kuma ubanta wani hamshakin mai kuɗi ne, ko ubanta sarki ne, sai ta ce in ma na rasa ka maza za su yi layi ne a gidanmu.
Ba dan ma idda ba, yau in ka rabu da ni ana iya kamun kuɗi a ɗora mai aure. To duk mace mai irin wannan ɗabi'a ba za ta shiga gidan aljanna ba. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min kibri. Duk wanda yake da girman kai, ko da daidai ƙwayar abinci, ko da daidai ƙwayar zarra, ba zai shiga gidan aljanna ba. Da haka wajibi ki ma mijinki biyayya. Bahaushe ya ce ka'idar ita ce mai yi na yi bari na bari. To wannan yi na yi bari na bari din ayoyi da hadisai suka nuna ta. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mata na gari cewa salihat qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Mata ne waɗanda suna yi ma Allah biyayya, mata na gari kenan, mata na kirki kenan. Sannan kuma suna yi ma mazajensu biyayya. A ƙa'idar musulunci, idan kika yi aure, mijinki ya yi girman haƙƙi a kanki sama da uwayen da suka aihe ki. Ba a ce miji ya yi uba ba, wannan ba daidai ba ne. A ce mijinta ya yi ubanta, wannan ba gaskiya ba ne. Amma mijinta ya yi girman haƙƙi sama da uba. Akwai wani misali da na saba bayarwa wanda ke nuna muku bambancin girman haƙƙi da bambancin fifiko. Fifiko daban, girman haƙƙi daban. Yanzu misali, idan kai ɗan Nijar ne, sai ka tashi ka je Saudiya. Gwamnatin Saudiya da ka shiga ƙasarta ta ɓangaren, ko mu aje Saudiya, bari mu ɗauki misali, mu ɗauki Libi. Ka tashi kai ɗan Nijar ne, ka je Libi. Da ka sauka Libi, da za a tambaye ka da Libi da ƙasar ka Nijar ta ɓangaren so da fifiko ne hima? Ƙasar ka. Amma lokacin da ka je Libi, dokar ƙasar Libi za ka bi ko dokar ƙasar Nijar? Dokar ƙasar Libi, saboda can kake. Ma'anar wannan shine uwar da ta aihe ta da uban da ya aihe ta sun yi ka falala da daraja a gurinta, saboda su ne uwayenta. Kuma kai ana iya rabuwa da kai a samu sabo, amma uwaye ba a rabuwa a samu sabi. An fahimci wannan? To amma daga radda ta dawo gidanka, to yanzu a gwamnatinka aka shigo. Da haka dole umurninka za a bi in dai ana a gidanka. Uwaye ba za su ce mu muka yi ta, eh haka ne. Amma in tana gidanku, duk abin da kuka ga dama na umurni da hani ku yi mata, matuƙar bai saba ma Allah ba. Amma in tana cikin gidan mijinta, to umurnin mijin shine gaba, duk da mijin bai yi ku ba. Amma ba za ta yi ba ke uwa daga can gidanki ke rinka aiko umurni a gidan miji, sai ga an samu rashin fahimtar juna. Miji ya ce ga yadda za uwar ce ni na aihe ta, ƴata ce, ai sai da na aihe ta ka ganta, da haka kaza za a shi kuma ya ce wallahi ba za ta yi ba. Sai uwar ta ce miji ya mata rashin kunya. Da haka duk uwar da ke son ƴarta na gidan miji kuma ta rinka juya gidan, wallahi ƴarki ba za ta yi zama aure ba. Saboda namiji shi ke da haƙƙin ba da umarni a gidan shi. Ko kai da uba ka ɗaure ma ƴarka gindi, ka ce duk abin da ta yi shi ne daidai. In mijin ma ya zo ya ce a ni ɗiyata na san ba ta yi wannan abu, to ƴarka ba za ta yi zama aure ba. Da haka umarnin miji yana gaba, hatta a musulunci, ko da iyayenta ba su da lahiya ba za ta yi tar sai da ni, sai da izinin mijinta. Da haka waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da suka zamanto matsaloli wanda muke fama da su a rayuwar aure, wanda babban abin da ke kawo shi ne jahilci. Mun saba gani ba so ɗaya ba cewa malaman musulunci da suka bibiyi haƙoƙi na aure suka ce duk mace idan ka aure ta tana da haƙƙi 15 a kanka. Duk mace idan kana da mata biyu haƙƙi 30 kenan, mata uku 45, mata huɗu haƙƙi 60 a wuyanka. To su kuma shi kuma namijin nashi haƙƙin ya huce zancen 15. An fahimci wannan? Da Allah ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja. Mata suna da kwatankwacin irin haƙƙin da maza ke bin su, sai dai haƙƙin namiji ya fi girma. Kenan kai da an namiji wajibi ne ka san haƙƙoƙin da matarka ke binka. Ita ma in dai ana son zaman yayi kyau, Dole sai ta san haƙoƙin da miji yake binta. Sannan kuma dole dukkan su biyu sai sun san haƙoƙin da suke tarayya a kansu. Wani lokaci zaka isko namiji yana ta bala'i, sai an bincika ashe abin da yake nema ba haƙƙin shi ba ne. Misali, zaka isko namiji yana gaba da matar shi, dalilin mi? Ta ki bashi bashi. Ana wannan ko ba yi? Ta baka bashi dole ne? Ba wajibi ba ne ta baka bashi. To in ka zo kana bala'i a gida, ni ya ce ta ɗauko albashi don keta ta hana min bashi, wallahi ba dole ba ne ta baka bashi. Kuɗinta nata ne, kuma ba dole ba ne ta kashe su a gidanka. Babi ne na kyautatawa, mace in ta ba mijinta bashi kyautatawa ne, in ta cire ta bashi kyauta ko ta kashe a kuɗi a gidanta, wannan duk babi ne na kyautata. Amma a shi ka kana rigima dalilin da ka ce bata bani bashi ba, wannan baka da gaskiya. Kamar yadda akwai abubuwan da zaka shi mata na rigima a kansu wanda asali ba su da haƙƙi a kai. Yanzu in kana da kuɗin da zaka iya taka su daga nan har birnin Tawa, ba wajibi ba ne ka kai matarka Makka, ba wajibi ba ne. In ta yi ma daɗi ne ka ce zo mu je, ki je ki hajji. Bata birge ka ba, eh to zauna ki ta shan ƙurarcinta, ba wajibi ba ne. Har ka mutu ba wani zunubi a kanka. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka biya mata kuɗin hajji ba. Amma kaga zaka iya ganin wata za ta iya aza fitina ta ce nan da ya tashi biyan hajji uwar shi ya biya maka mini. Ana yi ko ba yi? Ce ya hi son uwar shi sama da ni. To kaga duk me ke kawo wannan in ka bibiya shine jahilci. Ba ta san haƙoƙin da ke gare ta ba, ba ta san haƙoƙin da mijinta ke binta ba, ko shi namiji din bai san haƙoƙin shi ba wanda yake binta, kuma bai san nashi haƙoƙin ba wanda yake binta. Saboda ƙurewar lokaci ne ya kamata mu dakata. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, na'am. Kyautatawa, shin mutum yana keɓance wata mace da kyautata ya ƙyale saura? Wannan asali matsala ce wadda malaman fiqh suna tattauna a kanta. Akwai malaman da ke cewa abin da ya wajaba a adalci a ciki shine abinci, sutura, matsugunni da rabon dare. Amma abin da yake ba wajibin rayuwa na kyautatawa ba, kana iya fifita su. Haka wasu malamai ke cewa. Amma wannan fatawar in kai aiki da ita a gidanka musiba za ta tashi. Eh, musiba za ta tashi kenan. Wannan fatawar mai data gehe. Amma idan ta yi ma wani kyautatawa na zahiri, to kai ma kana aiki mata na zahiri. Misali, kamin ka zo saka isko duk ta kwashe kayanka kaf ta wanke su, kuma ta yi guga ta fesa musu turare, sai ka ce ga jikka 10, Allah ya saka miki da alheri. Ba kai lahi ba ana. Wacce in tana so a yi mata mai tsuntsu ita ma gobe, to in kaya suka yi roƙa ta kwashe ta wanke. Irin wannan ba laifi a ciki. Amma haka siddan ka zo ka ce to wallahi kawai dai ga jikka 10 babin kyautata waccan na hana, to wannan kamar ka kyata ma gidanka a shana ne da hannunka, saboda ba za a yi zaman lahiya ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Dangance da wani abu da mutane suna yi.
Eh.
Kuma yanzu mutum zai ƙara aure sai a ce sai ya yi balis.
Eh.
Ko kuma uku zai ma amarya, ita ma uwar gida sai mata.
To kaji wannan ya shigo a babin abin da muka yanzu magana a kai na rashin sanin haƙƙi. Misali, namiji ne zai aure. Shin dole ne duk abin da ya ma amarya lokacin da ya zo neman aurenta ya yi valis biyu ko uku, wannan ma dole ne sai ya mata ita uwar gidan? Ko kuma kuɗin nan da ake bayarwa, kuɗin me suke ce musu? Kuɗin kashe laifi ko? To kaga wannan ba haƙƙi ba ne, wanda ma kyautatawa ce. In ka nemi tawa, to kai kuma tayu kai kashe neman tawaye, ba wannan muke magana ba. Ana magana kan mutum ne yana da mata, zai ƙaro aure, wanda zai ƙaro ma aure cikin sadakinta da kuɗin aurenta da hada-hada aurenta, za a ce zai yi valis game da yake al'adar, zai kai kuɗin aure da kyauta. Waɗannan ababen da ya yi na auren waccan ba wajibi ba ne yi ma wannan, amma a babin kyautatawa ya yi mata. Saboda me? Kai da kanka yanzu tsakaninka da Allah, wannan babin kyautata muke cewa ba wajibi ba. Kana da matar da kujerun gidanta sun shekara 10, tsohuwar salon, tsohon gado, tsohuwar matila, tsohuwar television, tuwahin nata ma duk sun tsufa. Sai ka je ka auro wata sabon gado, sabuwar matila, sabon kujeru, Kuma waɗannan so kake kowa ya nuna isa. Ai kaga wannan dole ka tausaya mata. To da haka a babin kyautatawa ka bata wani abu da za ta gyara gidanta da sauransu, wannan babi ne na kyautata. In ka yi kana da lada. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautata. Amma sai ya zamanto baka yi ba, to baka da zunubi ko ɗaya a gurin Allah. Shine ka'idar. Wallahu a'lam.
Malam, muna da tambaya.
Na'am.
Mace ce ga azumi tana da yunwa sai ta samu matsala ta samu ita ma.
Eh. Eh.
To yanzu kuma bayan haka na sai ta kuma ta samu wani ciki, kuma yanzu sai ga wani azumi ya riske kuma akwai saura wanda ba ta isuwa.
Na'am. Asali abin da ya shahi mace mai ciki idan azumi ya kama, za mu iya cewa mace mai ciki a cikin azumi halinsu ya kasu gida huɗu. Hali na farko, tana da ciki kuma tana iya azumi, kuma azumin bai cutar da cikinta, wannan za ta yi azumi. Akwai matan da ko suna da ciki suna iya azumi, bai hana su azumi, bai cutar da su, wannan za ta yi azumi. Na ɗaya kenan. Hali na biyu, tana da ciki, azumi ya zo sai ta aihu cikin azumi. To kaga idan mace ta aihu ai akwai jinin biki. To wannan jinin bikin da ta yi a cikin azumi wajibi ne idan azumi ya huce ramko za ta yi, babu zancen ciyarwa. Saboda a nan hukuncin mai jini take ɗauka, ba hukuncin mai ciki ba. Hali na uku, ba aihuwa ta yi ba sai ta yi ɓari. To idan mace ta yi ɓari, ɓarinta ana kallon shi ne. Idan ya zamanto abin da ta yi ɓarin halittar ɗan adam na bayyana a ciki, to wannan sai a yi mata hukuncin wadda take mai biki. Idan abin da ta yi ɓari ba a gane cewa halitta ce ta ɗan adam, kamar misali jini ne zalla, to wannan jinin bai hana sallah, bai hana azumi, saboda dam fasid, jini ne wanda yake lalatacce. Wannan shi ne hali na uku. Hali na huɗu, tana da ciki, azumi ya kama, bata aihu ciki ba, har azumi ya ƙare tana da ciki. To nan ne malamai ke tattaunawa, ramko za ta yi ko ciyarwa za ta yi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa abin da a haƙƙi da ya rataya akan mace mai ciki da mace mai shayarwa wadda in ta yi azumi ɗanta zai cutu, da dattijon da tsuwa ya hana shi azumi, waɗannan dukkansu ciyarwa suke, ba sa ramko. Kamar yadda Abdullahi Ibn Umar daga cikin sahabbai shi ma daga cikin wanda suka yi wannan fatawar cewa ciyarwa kawai waɗannan za su yi ba tare da ramuwa ba. Dan musamman asarin Abdullahi ibn Abbas ya zo ne game da sababin nuzul na ayar da ke cewa wa alal ladina yutiqunahu fidya. Ka'idar malaman tafsiri kuma sukan ce idan hadisi ko asari na sahabi ya zo game da sababin nuzul, to ana mai hukuncin hadisi ne marfu'i. Da haka dai magana mafi inganci, idan mace ciki ne hana ta azumi, bayan azumi in ta ramka, wannan duk malamai sun yi ittifaki cewa ta yi daidai. In ba ta ramka ba ta ciyar kawai, to a magana mafi inganci wannan ya wadatar da ita. Mi za ta ciyarwa? Abin da ya hirin yayi shine duk azumi za ta ciyar da rabin tiya. Kenan idan kuka ɗauka, idan azumi misali ya yi kwana 30, kenan za ta ciyar da tiya 15 kenan, kowace tiya a maimakon azumi ɗaya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.